Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Abin da ya yi Salisu shi ya yi ku, ya yi Hajjo, shi ya yi Bello. Jini ɗaya kuke, ‘yan uwa ɗaya kuke. Duk mutum ɗaya ne ya kawo mu duniya, ni da iyayenku. Ba zan bari wannan zancen ya kai kunnensu ba don gudun hargitsa zuri'a. Amma kuma ku kiyaye ɓata wa mahaifanku. Ni ce ƙarama cikinsu amma kuma dukanku ni ce mai yi muku hukunci. Ba sai ya je gabansu ba. To kada ku yarda ku ƙure ni, zan yi muku babu daɗi. Idan kuma Salisu ne ya sake tada wannan zancen, to ku ce ya zo ya same ni, ai ni uwarsa ce, zai ga yadda zan yi da shi. Tana ƙarasa faɗin haka ta ƙarasa wajen Hajjo. Duka mutanen wajen jikinsu ya yi sanyi, ta ce kada ki ƙara bambanta kanki ko kuma ki cire kanki cikin ‘yan uwanki a kan wani dalilinki na daban ba. Idan na ƙara samun ki da hakan zan yi miki tsatstsauran hukunci. Da sauri Hajjo ke girgiza kanta. Sunto min yarinyar nan. Sunto min yarinyar nan. Jiki har yana rawa Hajjo ta sunto mata yarinyar ta miƙa mata. Ta karɓe ta ta shige wani ɗan bukka da ke gefe. A haka har aka tashi daga wajen bikin babu wanda ya ƙara tada wata magana. Wannan abin da ya faru za ka iya cewa abu ya lafa, amma kuma abin da ba a sani ba shi ne wani babban rikicin aka ƙara tadowa da shi. Don washegari Malam Salisu suka haɗu shi da yayansa suka yi bulo na jar ƙasa mai ƙarfi, suka yi katanga tsakaninsu da cikin gidan 'yan uwansu. Sannan ya fidda tasa ƙofar daban ta baya. Wannan abin ya yi matuƙar tada hankalin 'yan uwansa. Malam Bello kuka yake yi har ƙasa ya tsuguna yana neman yafiya wajen yayansa. Amma da ya kula shi ma cewa ya kada ka ƙara shiga rayuwata. Na yi katangar ƙarfe tsakanina da kai. Babu ni babu kai, ka cire a ranka cewa kana da ɗan uwa Salisu daga yau. Abin wani mamakin ma shine yadda har iyaye suka shiga zancen. Don mahaifin Salisu ma cewa ya shi kam babu shi babu ‘yan uwansa. Don sun ha'ince shi, sun wulaƙanta shi, don haka babu shi babu su. Duk yadda suka so shawo kan wannan matsala abu ya ci tura, don sai ma ƙaruwa yake yi. Zance har ya fara yawo tsakanin maƙotan rigarsu a kan ‘ya'yan Malam Datti da jikanninsu sun fara gaba a tsakani. Malam Bello yakan zauna ya yi kuka amma kuma ba ya yi a gaban Hajjo don ya san irin tashin hankalin da hakan zai haifar. Don ita ma kusan kullum sai ta yi kuka. Sau da yawa idan Malam Bello ya zauna yakan ce shi kam da ya san wannan haka haihuwa za ta jawo masa tsakaninsa da ‘yan uwansa, to da ya gwammace Allah ya bar shi haka. Ya tashi yana mai jin kunyarsa ranar ƙiyama. Sai kuma ya faɗi hakan ya ta tuba yana istighfari saboda ya san duk wani abin da Allah zai baka, to fa zai jarabce ka a kai. Wannan ita ce jarabawarsa, yana mai roƙon Ubangiji akan Allah ya ba shi damar cinye wannan jarabawar. Ummi da ke kwance kan bed, Abban su Abdul na tsaye yana gyara sumar kansa, sai binsa da idanuwa take yi. Tana tuna lokuta da dama da ya kasance ita ke masa irin waɗannan abubuwan. Bayan ya gama ne ya zauna a gefenta yana faɗin, "Ummin yara, me ya faru ne haka? Irin wannan kallon?" Murmushi ta sannan ta ce, "Babu komai, yau ban ga Muhammad ba ne gabaki ɗaya." Ummin yara, kin san yaranki da yawa fa. Idan ban so su, kin so yaranki da yawa fa, idan ba su so ba, to waye zan so da zai wuce su? Zaro idanuwansa ya ce, "Kina nufin ni abbansu ba kya so na kenan?" Ban ce ba, ta ba shi amsa. Me kika ce to? Ya tambaye ta. Tsira masa idanuwa kawai ta sai ga hawaye, da sauri ta rintse idanunta tana faɗin, "Ni kam idan na ce ba na son ka ma na yi ƙarya. Kai ne dai nake ganin kamar wataran za ka gaji da ni ka daina sona ka samo wacce ta fi ni. Tunda ni a yanzu ba amfanin komai zan iya yi maka ba." Tana faɗin hakan ta sanya kuka, shiru yayi yana kallon ta. Kawai maganganunta ke yi masa yawo a kai. Ɗagowa ya ya shimfiɗe ta a jikinsa ya ce, "Ki daina faɗin haka Safiya. Ba na kallo akwai ranar da za ta zo na ji na daina son ki. Ba na tunanin akwai ranar da zan juya miki baya, a kan me zan guje ki? Bayan you are all I want and need, ba na jin zan iya. Don haka ki kwantar min da hankalinki, kin ji?" Ido kawai take kallon sa don ko ɗaya. Don ko daga Ko ɗaga kayi ma babu hali, irin yadda ya kwantar mata da hankali ya sanya nan da nan ta saki jikinta har tana zuba masa taɗi ta ce, Abban Abdul, ɗazu fa da rana fa Husna da Abbanta sun zo gaida ni. Ba su same ka ba. Ka ga Husna kuwa? Gaskiya kyakkyawa ce, ga ta da ƙiba, yarinyar akwai hankali. Allah ta shiga raina sosai. Dariya yana faɗin, ai kuwa na so na ga Husna, baby na, don jininsu ya haɗu sosai, ba ta da taɗi sai na Husna. Ai sai ma ka gan su tare, cewar Ummi, wallahi za ka rantse ciki ɗaya suka fito. Ni ma sai nake jin kamar ni na haife ta, yarinyar ga tausayi. Ni kam ina ji kamar akwai wani abin a tattare da ita. Kawai ina ji she is special. Ita ba kamar kowace yarinya ba ce, she is not ordinary. Akwai wani abin a tattare da ita. Kallonta kawai yake yi sai da ta gama ya ja hancinta yana faɗin, to madam, a tsaya a shaƙi numfashi mana. Na ga ke ma Husnan ta shiga ranki da yawa. Ni ma zan so ganinta. Gyara mata kwanciya yake. Gyara mata kwanciya yake ƙoƙarin yi ta ce, au, na ma manta. Tsayawa ya da abin da ya yi ya ce, me kika manta ɗin? Ɗazu muka yi waya da Gwaggo daga Bauchi. Take sanar da ni cewa wai Hafiza za ta zo duba jikina, wai bata san ba ni da lafiya ba. Wace ce kuma Hafiza? Ya tambaya. Hafiza, Hafiza dai ƙawata da muka yi nursing da ita. Ai kuwa ta zo bikin mama, wallahi ban gane ta ba. Cewar Abban Abdul. Shekarun bikin da yawa, shekara 13 fa kenan. Haka ne, to Allah ya kawo ta lafiya. Amin ta amsa. Cannot wait to see her. Rabona da ita ai tun aurena. Dan ban je aurenta ba lokacin ina da cikin Abdul. Shiru kawai Abban Abdul ya yi, ya gyara mata kwanciya shi ma ya kwanta. Washe gari tun da sassafe bayan su baby sister sun tafi school, Ummi ta kira masu aikinta. Umarni ta yi musu da su yi mata abinci kala-kala. Tana da baƙi, ai kuwa nan da nan suka shiga aikace-aikace. Kusan ƙarfe 10 aka gama, nan kuwa aka shiga jera su a kan dining, jiran su kawai ake yi. Kusan sai kusan 11 kafin nan suka iso. Gwaggo ce da kuma Hafiza da yaranta guda biyu, namiji ɗaya wanda ba zai wuce sa'an Abdul ba, sai kuma mace wadda ba za ta fi 9 years ba. A bakin gate mai mashin ya sauke su, da ke an sanar wa mai gadin da zuwa, ba su sha wahala ba ya bar su suka shiga. Kai tsaye Gwaggo ta wuce da su. Mai aiki ne suka buɗe musu suka shiga. Suka shigar da su falon da Ummi ke kwance. Da sauri Hafiza ta zubar da kayan hannunta ta ɗiba da gudu ta zube gaban Ummi tana kuka. Kuka take yi kamar ranta zai fita. Wanda hakan ya yi sanadiyyar hakan ita ma Ummi kawai ta sanya kuka. Kuka suke yi sosai, babu mai rarrashin wani. Babu mai rarrashin wani don Gwaggo ma idanuwanta sun kawo hawaye. Magana Hafiza ta fara yi tana faɗin, ashe haka Allah ya maida ke Safiya? Wallahi sam ni kan bani da labari, da ba zan bari ya kai haka. Ban zo na duba ki ba. Ji nake yi kamar ciwon da yake jikinki ya taso ya dawo jikina. Nan ta ƙara rushewa da kuka wanda kai kanka sai ta baka tausayi, sai can ta tsagaita ta sanya gefen hijab ɗinta. Tana share ƙwallar fuskarta. Tana share wa Ummi fuskarta sanda Ummi ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, Hafiza, ki daina faɗin haka. Ni da kika gani nan babu inda yake mun ciwo, kawai dai ba zan iya motsa jikina ba ne. Da yardar Ubangiji wata rana zan samu sauƙi na warke, ni ma na dawo kamar kowa. Ai ba a cire rai da rahamar Ubangiji. Jijjiga kai Hafiza take yi tana faɗin, zancen ki haƙun haka yake, Allah ya baki lafiya. Amin Ummi ta amsa, Gwaggo ce ta ƙaraso ita ma hawaye take sharewa da gefen zaninta. Gaida ta Ummi ta yi, ta amsa cikin alhini. Take duban Ummi ta ce, Safiya, ya kuma aka ji da jikin? Jiki alhamdulillah, sai godiyar Ubangiji. Ummi ta amsa, to masha Allah, Allah ya baki lafiya. Gwaggo ta ce Ummi ta amsa da amin. Kallon yaran Hafiza take yi ta ce, yarana menene sunanku? Nuna mata macen tai tana faɗin, wannan sunanta Hamida, wannan kuma Habibu. To masha Allah Ummi ta ce. Sannan ta ƙara da Allah ya raya su, amin duka amsa. Suka amsa. Duba-duba Hafiza ta fara yi tana faɗin, Ina yarana suke ne? Ban ji ɗuriyarsu ba. Suna makaranta, Ummi ta ba ta amsa. Sai Muhammad ne, shi kuma yana wajen Hajiya, zuwa jimawa za a shigo da shi. To Allah ya raya mana su. Hafiza ta ce. Ummi ta amsa da amin. Nan suka shiga taɗin bayan rabuwa, nan Hafiza ke shaidawa Ummi mutuwar mijinta. Ai kuwa nan Ummi ta tsaya mata sosai. Ta tausaya mata sosai, ta yi mata addu'ar Allah ya ji ƙansa. Ƙarfe 1 daidai Ummi ta kalli agogo, tabbas lokacin tashin su baby sister ya yi. Za ta so da a ce yau ma an zo mata da Husna, amma kuma bata san yaya za a yi ta kira su ba. Yanke shawara kawai ta yi ta tsaya ta ga dawowarsu, don Husna jiya ta yi mata alƙawari akan za ta zo gobe. Daidai su baby sis suka dawo amma babu Husna, ai kuwa baby sis a cike ta dawo bata kula kowa ba. Jikin ummanta ta je ta kwanta, duk yadda suka so yi mata magana abin ya faskara. Ta ƙi kula su. Kusan 5 minutes sai ga Abdul ya shigo da sallamarsa. Amsawa Ummi ta yi fuskar ta cike da fara'a. Ƙarasawa Abdul ya yi kusa da ita yana faɗin, Ummi, ya jikin? Da sauƙi yaro na, Ummi ta amsa. Ga mamanka nan da baka taɓa kallon ta ba, ka gaida ta, da Gwaggo sun zo. Juyawa Abdul ya yi, ya dube su gabaki ɗaya, sai ya ji zuciyarsa ta yi wani mummunan bugawa. Gabansa ne ya hau faɗuwa, da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce sannu. Tun daga nan bai ƙara cewa komai ba, shiru ummansa ta yi masa don ta san Abdul ba mai wulaƙanci ba ne. Wannan karan ma kuma ba ta san dalilin da ya sanya shi yin hakan ba, shi ya sa za ta ba shi uzuri. Kallonsa take yi cikin nutsuwa don ta gano mai ke damunsa. Cikin idanunsa ta kalli rashin son zuwan baƙin nan, ko menene dalili? Oho. Shi da ta san yana ɗakinsa ma ba kula su zai yi ba. Kallonsa take yi har ya fara tsarguwa da yanayin kallon da take masa. Ya miƙe zai fice, ta yi saurin kiransa, Abdul yaro na. Na'am, ya amsa sannan ya juya yana duban ta. Me ya same ka? Ta tambaye shi cikin damuwa tattare a fuskarta. Saurin karɓe zancen Hafiza ta yi tana faɗin, ai ga alamun gajiya nan a tattare da shi, ya gaji ne. Ai sai ka je ka kwanta, Ummi ta ce, amma ba tare da ya tafi ba ta ƙara jefo masa da wata tambayar. Abdul, me kuma ya sami baby sis ɗinka? Tunda ta zo ta ƙi magana, na yi mata magana ba ta kula ni ba. Shiru ya na wasu 'yan saƙon kafin ya ce, wai Husna ce ba ta biyo mu ba. Brother ɗinta ya ce ba za ta bi mu ba, shi ne take kuka. Jin ambaton sunan Husna, Hafiza ta samu kanta da faɗuwar gabanta. Ba ta san dalilinta ba. Murmushi Ummi ta yi sai ta ce, ni ma dai Husna ba ta kyauta min ba. Jiya mun yi da ita fa akan za ta biyo ta nan. Kallon Abdul take yi sannan ta ce, dama Husna na da brother ne, ni fa na ɗauka ita ce 'yar fari. Sai lokacin baby sister ta ɗago, haɗe da faɗin, shi ba fa brother ta ba ne. Naki ne ai Abdul, ya ba ta amsa. Ni ma ba nawa ba ne, kai ne brother na. Tsaki ya ja haɗe da faɗin, ko ma dai menene Ummi, brother ɗinta ya hana ta. Ya saka kai ya fice. Komawa jikin ummanta ta ta ƙara lafewa abinta. Ummi na jin tausayin yarinyar tata, ita kanta yanzu haka missing ɗin Husna take yi. Wanda jiya jiyan nan ta fara ganin ta, ina ga a ce yarinyar ta ce da suka fi shekara a tare. Hafiza ce ta taɓa ɗanta ta ce, Habibu, baka ga abokinka ba ne baka kula shi ba? Maza tashi ka bi shi, ai zaman cikin mu ba daɗi zai yi maka. Ai zaman cikin mu ba daɗi zai yi maka ba. Ummi dariya ta haɗe da faɗin, ai kuwa da yau Abdul ya samu ɗan hira, don shi kan ba mai shiga mutane ba ne sosai. Tashi ya fice, da ke Abdul bai daɗe ba fita ba kuma tafiyarsa ba wai sauri ne da ita ba. Ya sanya ya tadda shi. Yana ƙoƙarin shiga ɗakinsa, bin sa ya a baya, amma bai fi 7 minutes ba ya dawo dubansa. Hafiza ta yi tana faɗin, me kuma ya dawo da kai cikin mata? Ɗan ɓata rai ya ce, mama, tun da na je nake yi masa magana amma ko ɗagowa ya kalle ni ma bai yi ba. Na zauna ko zai kula ni amma kuma bai kula ni ba, shi ya sa na dawo. Abdul kenan. Abin da Ummi ta faɗi kenan. Ita kuma Hafiza ta keɓe baki tana faɗin, haba, ya gan ka baƙo ne bai san ka ba, amma kada ka damu, ai za ku saba wata rana. Ummi ta ce, wallahi ba wai ya gan shi baƙo ba ne, haka yake. Bai cika magana ba. Yaƙe Hafiza take yi ta ce, to kuma ba rashin lafiya ba ce? Ai sai ku kai sa gun mai magani tunda kin ga lamarin sai a hankali, yanzu aljanu suna shafar mutane. Ummi ta faɗi. Sannan ta ce, ai lafiyarsa ƙalau, har asibiti mun je Shi dai haka Allah ya yi shi, Allah ya kyauta, Hafiza ta ce. Ummi kuma ta dubi Baby Sis ta ce, "Baby, tashi ki je brother ya miki wanka ya canza miki kayan jikinki, kin ji?" Miƙewa dai ta sauka daga kan mahaifiyar tata tana shirin fita. Miƙewa Hafiza dai tana faɗin, "A'a, bari na wanke ta, ba sai ta je ba. Yana hutawa ta tashe shi ba." Jin abin da Hafiza ta faɗi ya sanya Baby Sis ta saka wani irin ihu wanda ya rikita mutanen wajen baki ɗaya. Nufota Hafiza ta fara yi tana faɗin, "Subhanallahi, menene ya faru kuma?" Ai kuwa ganin haka Baby Sis ta tsananta ihunta kamar wadda ta ga dodo, ta fice a guje tana kiran Biyoda. Abin ya so ya ba wa Ummi dariya, amma ta dake saboda kada ran Hafiza ya ɓaci. Da sakakken baki Hafiza ta juya tana duban Ummi, ba ta yi magana ba. Ummi ta yi saurin fara magana tana ƙoƙarin kare ɗiyarta, ta ce, "Haka fa take, daga ni sai yayanta sai abbanta kaɗai take bari su taɓa ta saboda tana da ƙiwa. Ko cikin gida wajen su Hajiya aka kai ta, ta ringa yi musu ihu kenan." Dawowa Hafiza ta yi ta zauna, jikinta duk ya yi sanyi, hakan ya sanya Ummi ta ji babu daɗi. Don haka ta sauya zancen da wani daban. Husna a cikin bus kuka take yi wa Faruk sosai tana cewa, "Ya Umar, na yi wa Ummi alƙawari fa, na ce mata zan zo ni yau, kuma ka ce ba zan je ba. Ta yaya zan bar ki ki je Husna bayan ni ban yi da anti cewar zan bar ki ba? Ki yi haƙuri, wata rana zan kai ki da kaina, kin ji?" Kwantar da kanta ta yi a jikinsa, sai ajiyar zuciya take saukewa har barci ya ɗebe ta. A ranar da daddare Husna na kwance ita da Suhailat bacci take yi. Lokacin ƙarfe 2 na dare, Husna ta tashi tana tsalla ihu, ihu take yi sosai. Ga dukkan alamu mafarki ta yi mai rikitarwa. Addu'o'i Suhailat ta yi ta mata sai da ta ga ta samu nutsuwa kafin nan ta sake ta. Tana kallon ta ko ƙiftawa babu Husna ke yi wa Suhailat. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Umma, Ummina Ummina ta yi baƙi wasu masu ƙaton kai, wai mugaye ne." Ta ɗago tana tambayar Suhailat. Jin surutun da Husna ke yi Suhailat ba fahimta take yi ba. Ya sanya ta ƙara riƙo ta jikinta ta ce, "Husna, babu komai, babu wanda zai miki komai, mafarki kike yi. Har Ummina ma babu abin da zai same ta?" Husna ta watso mata tambaya, ita dai Suhaila bata san wace ce Umman ba. Don haka ta danganta hakan daga mafarki ta ce, "I, ita ma babu abin da zai same ta." "I, babu," Suhailat ta ba ta amsa. Ajiyar zuciya Husna ta sauke ta koma jikin Suhailat ta lafe, a haka bacci ya ƙara ɗaukar ta. Washegari da safe lokacin Husna da Baby Sis suna zaune class. Taɗi Baby Sis ke yi wa Husna, da ke Husna ba mai surutu ba ce, sai dai a yi ta yi mata tana zuba idanuwa. Ko kuma idan surutu ya yi yawa ta sanya hannunta a baki tana tsotsa. Baby Sis ce ta cire mata hannun da ta sanya a baki ta ce, "Ki bari ko na faɗa wa Ummi." Da sauri ta fara goge hannu a jikinta tana faɗin, "To na bari, sister friend, jiya mun yi baƙi," Baby Sisters ta faɗa. Zaro idanuwa Husna ta tana faɗin, "No way, Baby Sis." Ta ɗaga kai ta ce, "Yes." Tsaki Husna ta ja haɗe da kawar da kanta gefe ta ce, ta ƙara jan wani tsakin can kuma kamar wadda aka zumbure ta, ta juyo tana kallon Baby Sis. Ta juyo tana kallon Baby Sis ta ce, "Baby Sis, baƙin masu ƙaton kai ne manya-manya manya-manya ma," Baby Sis ta ce. Kamar wadda aka zabure ta ta miƙe za ta fice. Karo suka ci da antin nasu tana ƙoƙarin shigowa, amma kuma Husna ba ta tsaya ba. Baby Sis na bin ta a baya. Tana cewa, "Utuna, ba fa lokacin break ba ne." Husna ko juyowa ba ta yi ba har sai da ta dangana daga ajin su Abdul. Malamin da ta gani a ciki ne ya sanya ta ja ta tsaya ba don ranta ya so ba. Ta juya ta koma class. Baby Sis ta bi bayanta. Shiru Husna ta zauna ta yi, sai tunane-tunane take yi. Baby Sis ta girgiza ta tana cewa, "Sister friend, menene ya faru?" Girgiza kanta kawai ta yi amma bata ce komai ba. Haka har aka tashi daga school Husna ta ƙi sakin jikinta. Haka ma yau duk yadda Husna ta so zuwa ta ga Ummi, amma Faruk ya hana ta. Dukansu suka yi kukansu suka gaji. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.